Na biyu, cikin waɗanda suke tawilin kalmar malam da ya ce in ba mahaukaci ba, akwai Malam Kabiru Gombe. Ya ƙururu ta maganan nan. Sai na ce a farko daga cikin hujjar da ya kawo, ya ce malam ma makaryaci ne, domin ya ce sai zo zama mahaukaci ne. To mahaukacin ne? Aka samu awam suka taru suka ce ba mahaukaci ba ne, to shi ma ya karya. To abin da na fahimta shine Kabiru Gombe bai san balaga ba. Ai larabci da kake ganin sa ba wasa ba ne. Abin da ake cewa kayi ƙarya a ciki shine abin da ake kira labari. Ma ya tamilu sidqi wal kadhib, ma ya tamilu sidqi wal kadhib, shi ake samun ƙarya a ciki. Yanzu idan zan zo in baka labari, shine alkhabar kenan. In zan zo in baka labari, to a cikin labari na ne zaka iya gane cewa na yi ƙarya ko na yi gaskiya. Amma Sheikh Sani Yahaya da yake wannan maganar, labari yake bayarwa ko tahziri yake yi? Tsawatarwa yake yi. Ba ya ce wani ya ce masa wani mahaukaci ba ne. Inda ya ce wani ya ce mun dama kai mahaukaci ne, sai a binciki wani a ce a da gaske ne ka ce wani mahaukaci? Ce a ni ban faɗa ba. To kaga wani ya yi ƙarya. Da gaske ne ka ce wani mahaukaci? Ce ƙwarai, saboda kaza kaza. To kaga wanda ya ba da labarin yayi gaskiya dan wani ya faɗa. To a wajen khabar ake samun ƙaryatawa da gaskatawa, in ji malaman balaga.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ku bayin Allah, a taƙaice wato wannan wani sako ne zan aika musamman zuwa ga ɗaya daga cikin maluma, Sheikh Talhat Kantana Alhakimi, mataimakin shugaban masan malamai na biyu na sabuwar ƙirƙirarriyar ƙungiyar Izala ta garin Jos da aka ƙirƙira daga baya, akan wasu maganganu da ya yi musamman a qadiyya ta Malam Yusuf Sambo Rigacikun da kuma karatun da Malam Kabir Gombe a garin wato ainihin Katsina. Asali ban san yayi wannan bayanin ba sai da wani dan uwa barista daga garin Abuja ya kira ni ya ankarar da ni cewa na koga abin da Malam Talhat ya ce. Wallahi ban gani ba. Na ɗauka wannan ne, ce ai na gani har ma na dora a feji na, saboda ni abin da ɗauka Malam Talhat Al-Hakimi kamar wato ani a cikin malaman wannan kirkirar ƙungiyar Izala yana daga cikin wa'inda wato in sun tashi suna yin abubuwa da ilimi kuma da hankali. Abin da na ɗauka kenan. So amma ban ɗauka zai kai zuwa ga har matakin da zai iya mazaye wato ainihin haƙiƙa ta ilimi ba, ya je ya amfani da wasu falsafofi wanda yanzu Allah da zan yi bayanin yanda Malam Talhat ya kauce ma wato ainihin ilimi ya koma zuwa ga falsafa dan ya wawuntar da hankulan mutane. To asali da na so in kira Malam Talhat, to amma dai wato ainihin sai na ga to ai magana ce ta riga ta yaɗu a social media, ba kama ba a waya ya kamata mu yi magana ba, a kamata yi wato ainihin yanda ya faɗa a social media mu yi ma mutane bayani dan ka a misleading din mutane su ɗauka yayi magana kamar ta ilimi a daidai lokacin da ba magana ce wato ainihin ta ilimi ba a haƙiƙa. Wato magana da ya cewa wai Malam Sani Yahaya Jingir abin da yayi ai ba labari ba ne, ai labari ne kamar abin da yake nuna abin farko dai abin da yake magana wai Malam Kabir Gombe ya hakaito maganar Malam Sani Yahaya Jingir, duk da shi Malam Kabir Gombe bai faɗi sunan Malam Sani Yahaya Jingir, bai ce da shi yake ba, kawai da ya faɗi maganar da aka yi ya ce yanzu ka zo mutumin da duk duniya ta yi da mai hankali ne, kuma shi ma ba ma aka tsana aka faɗi magana ba, wannan Abuja ne aka yi magana. To amma shi da ya tashi sai yayi abin sai yayi ikhtilatin abin da maganar, kaga an samu wato ikhtilat na magana wanda kuma a ka'ida ma wato anin bai kamata a ce an samu haka daga Malam Talhat ba. Magana da ya Abuja ne ita ba a Katsina ba. To amma ya haɗi ya ce a Katsina Malam Kabir Gombe ya ce ya hakaito maganar wato anin Malam Sani Yahaya Jingir da ya faɗa akan mataimakinsa kuma amininsa, abin ƙaunarsa wanda yake ƙaunar shi sosai, Malam Sheikh Malam Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, wanda ya nuna mai ƙauna da dattako ba irin abin da bai nuna Malam Sani Yahaya Jingir ba, amma ya kalle shi ya ce wato ainihin in ba mahaukaci ba, sai ce wa ai wannan maganar ba abin wai ba za a ce mata gaskiya ba ko ƙarya, wai ai khabar shine huwa alladhi yahtamilu as-sidqa aw al-kadhib, labari shine ke iya ɗaukar gaskiya ko ya ɗauki ƙarya, amma tunda ba labari ba ne yau ba zai ɗauka abin ƙarya ba ko gaskiya. Don haka wannan ya nuna Malam Kabir Gombe bai san larabci bai san balaga ba, kamar yadda ya faɗa bai san balaga ba bai san larabci ba. So Malam Talhat Alhakimi, wato in ka ce Malam Kabir Gombe bai san balaga ba, to ni a nan kai ne ka ban mamaki. Asali ɗalibai ilimi za su ɗauka da gaske abin da ka faɗa haka ne. A tabbas wannan muna da duk mun yarda da wannan cewa ƙa'ida ta balaga cewa abin al-khabar huwa alladhi yahtamilu as-sidqa aw al-kadhib, labari shine yake iya ɗaukar gaskiya ko yake iya ɗaukar wato ainihin abin nan ƙarya, a ce gaskiya ne ko kuma a ce wato ainihin ƙarya ne. To amma wato falsafar da Malam Talhat ya yi amfani da ita wanda ba kowa ne zai gane ba sai ɗalibin ilimi kuma wanda Allah ya sa yake da fahimta, shine in kuka lura da ya tashi tunda ya ce wannan magana ta Malam Sani Yahaya Jingir ba khabar ba ne ba, to ai da sai ya faɗi mana to menene.
Tunda a ka'ida ta ilimi, tunda kace magana Malam Sani Jingir ba kaza ba ne, to mecece? Akalla akwai buƙatar ka faɗi ko mecece. Dan haka a ka'ida ta ilimin abin ta balaga, har ila baran mai da kai zuwa ga wato anin abin shi ilimin balagan da kai magana, to dole magana Malam Sani Jingir in baka ce mata al-khabar ba, ai akalla dole ka ce mata al-istikhbar, ko kuma dai a taƙaice a dunkule ka ce mata wato ani al-istifham, domin wasu malaman ma suna ganin da al-istikhbar da kuma al-istifham da abu ɗaya ne. To dole ka ce mata al-istifham. Al-istifham kuma mabahasi ne abin da min mabahithi abin ilmi al-balagha, mabahasi ne na ilimin balaga, to wanda yana ƙarƙashin al-insha, wato musamman al-insha talabi. To wato wannan istifhami ne, maganar da Malam Sani ya Jingire istifhami ce. Istifhami, amma wace irin istifhami? Istifhami abin da muka sani a dunkule a ilimin balaga, istifhami ya kasu kaso nawa? Kaso shidda. Amma a Qur'ani istifhami yana zuwa wato anin da ma'anoni har kusan guda 24, kamar yadda malamai suka ambata. To yanzu akwai buƙatar, tun nan maganar Malam Sani Hajingir istifhami ce, to ka je ka nemo wani istifhami ne a ciki. Kenan dukkanin istifhami bai iya ɗaukar gaskiya, bai iya ɗaukar ƙarya. Kaga abin da mai ilimi ba zai faɗo, mai hankali ma ba zai faɗi wannan magana ba, ballantana kuma a ce mai ilimi ya faɗi ta. Don haka shi istifhami mu ɗauka al-istifhamu ta abin da mu ce wani istifhami ne a wannan kai tsaye, duk wanda yake da wato kaso na ilimi abin da sanin balaga ya san wannan istifhami ne taqriri, al-istifham at-taqriri. Wannan istifhami ne taqriri. Me ake ce mai istifhami taqriri? Shi istifhami taqriri abu ne wanda kai san da zaka faɗe shi, abin da kai yadda da shi kenan, abin da ka kudurce da shi kenan. To amma yanzu wancan da kake ma maganar, abin da kake so shi ma ya ƙara yadda da wannan abin, ya ƙara tabbatar da shi. Wannan shi kawai al-istifhamu taqriri yana zuwa ne kawai bi ma'ana at-ta'akkud ko kuma at-ta'kid, yana zuwa ne da ma'anar karfafawa. Shi duk inda kaji istifhami taqriri, to yana zuwa da ma'anar ƙarfafa abu ne, ba wai ma'ana ce ne ban sani ba ko ban labari, a ma'ana ce na ni na san abin kuma abin da na faɗa haka nake nufi, amma kuma ku ƙara tabbatarwa, shine kawai. Irin wannan kuma istifhamu taqriri ya zo da yawa a cikin Alqur'ani. In ka shiga cikin Alqur'ani da yawa zaka ga shi yana nan da yawa. Misali irin a cikin Suratul Araf, Allah ya ce: "Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim", sai ya ce: "Alastu bi rabbikum?" Allah ta'ala tun lokacin mu na alamu dhar sai da aka fitar da duk wani dan adam, dan annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya kafa mu shaida akan karan kanmu akan cewa "Alastu bi rabbikum?", ashe ba ni ne ubangijinku ba? Yanzu kana so ka ce mu wannan magana da Allah ya ce "Alastu bi rabbikum?", ashe ba ni ne ubangijinku ba, Allah bai sani ba? A tambaya yake yanzu a bashi labari ne dan ya sani? Kaga hankali ba zai ɗauki wannan ba. Wannan shi ake cewa al-istifhamu taqriri. Dan haka Allah yana faɗar wannan magana ne wato an yana shi dama yayi da shi ne ubangijin namu, amma mu ma ana so mu ƙara ƙarfafawa cewa tabbas mu ne wato an abin Allah shine ubangijin mu. Kamar yadda Malam Sani ya Jingire amfani da kalmar "in ba mahaukaci ba waye zai samu wato an in ya mari riga?" Kaga abin da yake nufi, shi yayi da mahaukacin ne, amma kuma yana so ku wato an tabbatar ku abin as-sami'un, masu jin maganar, ku tabbatar da cewa ai tabbas wato ani mahaukaci ne wannan abin. Shine kawai iya inda gaskiya kake so, Malam Talhat, da abin da ya kamata wato ani ka fito ka faɗa kenan. Irin wannan kuma har ila yau ya zo a cikin Suratul Zumar da Allah ta'ala ya ce: "Alaysa Allahu bikafin abda?" Ashe Allah ba mai isan ma bawansa ba ne ba? Kaga wannan shi ma wannan istifhami ne taqdiri, ma'ana alaysa Allah, ashe Allah ba mai isa, tabbas Allah mai isan ma bawansa ne, amma shi Allah ya san shi mai isan ma bawan nasa ne, amma sai ya faɗa kuma dan ku ƙara me, dan ku ƙara tabbatarwa. Akwai shi da yawa a cikin Alqur'ani, irin su a cikin wato ainihin suratul a cikin Suratul Hijri, suratul Hijr, a suratul Shu'ara: "Alam nurabbika fina walida." Fir'auna yake wannan magana, ya ce: "Alam nurabbika fina walida?" Ashe ba mu rene ka ba ka zauna a cikin mu kana abin da dan tayi, "Walabita fina min umrika sin", kuma ka zauna a cikin mu na wasu 'yan shekarunka. Kaga wannan ma istifhami ne taqriri, alam nurab ai kad rabbainaka fina walida, abin da ake nufi kenan. Haka a cikin Suratul Duha ko na makamancin haka, Allah ya ce: "Alam yajidka yatiman?" Ashe Allah bai same ka a matsayin maraya ba, fa'awa, sai ya tattaro ka. Ai qad wajadaka Allahu yatiman, ai tabbas Allah ya same ka ya kai Annabi Muhammad a matsayin maraya, fa'awa, sai Allah ya madaukakin sarki ya tattaro ka. Kaga wannan istifhami ne taqriri, suna nan da yawa a cikin Alqur'ani. Kai a hadisai ma zaka samu wannan, zaka samu wannan. Misali hadisin nan da manzon Allah ya ce za a tada bayi ranar kiyama kaza kaza dai mai tsawon da bayi za su je wajen annabawa suna neman wato ani ceto. Daga ciki hadisin yake cewa in an je wajen Annabi Adam me zai ce? Zai ce: "Wa hal akhrajakum min aljannati illa khati'atu abikum?" Shin akwai abin da ya fitar da ku wato ainihin daga aljanna in ba zanubin baban ku? Me bambancin wannan magana da magana Malam Sani a Jingir? Waye zai sanya ma inyamuri riga wanda ya kashe Sardauna in ba mahaukaci ba? So me bambancin wannan maganar da maganar wato ainihin Annabi Adam? "Wa hal akhrajakum min aljannati illa khati'atu abikum?"
Yome ya fitar da ku aljanna in ba zanubin babanku ba? Ma'ana tabbas shi Annabi Adam ya san zanubin shi ne ya fitar da mu daga aljanna, to amma yana faɗi mana ne mu da za mu je neman abin neman wato ani ceto a wajen shi, ai tabbas ku sani cewa ai fitowar ku daga aljanna zanubi na ne ya fitar da ku daga aljanna. Kaga duk wannan istifhami ne taqriri. To kuma kai ka zo ka ce wa istifhamu taqriri wai la yahtamilu sidqa aw al-kadhib, kaga wannan duk duniyar hankali ta san ba wato ba ma wai ɗalibi ilimi ba, a ko mahaukaci ma bai kamata ya faɗi wannan magana ba. Saboda me? Ai idan ka ce wai istifhamu taqriri, wai in ya zo shi ma ba zai iya ɗauka gaskiya ba, kenan duk istifhami da aka yi na taqriri kai tsaye wannan kawai shi kenan ba gaskiya ba ƙarya a cikin shi. A to in haka ne, misali da Allah ta'ala ya ce a ilahum ma Allah, shin yanzu akwai wani Allah tare da Allah? A ilahum ma Allah, misali har guri uku kenan a cikin suratul mu'minun. Shin akwai wani Allah tare da Allah? Ai wannan tambaya ce, tambaya ce, amma kowa ya san wannan tambayar abin istifhami ne aka yi, sai dai wannan zai ɗauka istifhamul inkari kenan, wato an musu ne. To amma in ka ce istifhami, misali nake magana da istifhami, dan haka abin to yanzu shi ma wannan daidai ne. Ga can cikin suratul Zukhruf da Allah ta'ala ya ce wa nada fir'aun fi qaumihi qala ya qaum alaysa li mulku misr, ashe mulkin Misra ba ni ke da shi ba, inji Fir'auna. Ai ya san shi ke da mai mulkin Misra, amma ya ce ba ni ke da shi ba. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, waɗannan ƙoramin da suke gudanar ƙarƙashi na, ashe duk ba ni ke da mulkin su ba. Kaga Fir'auna ya sani, amma ya nana ta cewa shi ke da shi dan masu ji wato ani su samu tabbacin cewa lallai tabbas kai kake da shi. To kaga kenan dole irin wannan yakan ɗauki gaskiya, yakan ɗauki ƙarya. Inda aka yi istifhami akan abin da yake ƙarya ne, sunan shi ƙarya. Saboda ai shi al-istifhamu taqriri kawai yana zuwa da ma'anar at-ta'akkud ne, labari ne kake ba da, da haka shi ma khabar ne, labari ne kake badawa, amma a labarin kana buƙatar a ƙara tabbatar, kai ka yadda da labarin, amma kana neman masu jin ka su ƙara tabbatar da labarin, shi yasa sai kai amfani da me? Sai kai amfani da istifhami. So wannan shine abin da ya kamata a ce Malam Talhat ya fahimta kuma ya sanar da al'umma. Ba ya zo ya magana haka nan kawai abin nan ya wawuntar ya mazayantar da hankulan al'umma daga abin da yake haƙiƙa ba, abin da yake shine wato ainihin gaskiya ba. Asali kamar da na bata, ni wallahi da ban so in yi magana akan wannan matsalar da ya ce ma abin da Malam Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya ce mai abin da mahaukaci ba. Me dalilin da yasa ban so in yi wannan din ba? Saboda ai na san tuntuna dama kowane mai hankali ma ya san abin da aka faɗi ba daidai ba ne ba, kowane mai hankali ya san abin da aka faɗi ba gaskiya ba ne ba. To amma wannan magana da wai kuma ya zo yana faɗa cewa wai ai abin da Malam Kabir Gombe duk abin da ai abin da ba ma abin ba magana ce ta ilimi ba, duk abin da ya jawo ba magana ce ta ilimi ba. Ai sannan kuma wai yake raddi, wai ai abin da Malam Kabir Gombe haka ake raddi, ai ba haka ake raddi ba, ai yanda ake raddi ai ga nan Allah ya faɗa. Sai kawo wata aya ya ce a cikin suratul Zukhruf, duk da ma ba suratul Zukhruf ai take ba, ai tana cikin suratul Zumar, da Allah ya ce fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah ya ce fabashshir ibad, kai mabayina bushara. Su wane ne bayina da zaka yi bushara? Sai Allah ya ce alladhina yastami'una alqawla, su ne waɗanda suke jin zance, kowane irin zance ne, in sun tashi fayattabi'una ahsana, sai su mafi kyau. Wai sai ce to yanzu wannan maganar Malam Kabir Gombe magana ce mai kyau, magana ce mafi kyau, ka zo raddi da cin mutunci da kaza. Sai na ce Malam Talhat, ai in wannan nasiha zaka yi, ai ka fara da gida kafin ka je waje. Ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da Allah ya sauka mai da aya a cikin suratul shu'ara ba, Allah ya ce wa anzir ashirataka alaqrabin. Allah cewa kai annabi ka gargadantar da danginka na kusa. To ai daga gida ya kamata a fara. Ai in dai magana ce akan wani in ka zo zaka yi wa'azi ka samu kalmomi masu kyau, ai Malam Sani Hajingi shi yake buƙata a mai wannan wato anin wa'azi din. Domin Malam Sani Hajingi kowa ya san irin yadda yake wa'azi, ba wai yana amfani ne da kalmomi waɗanda suke ahsan din mafi kyau ma da Allah ya magana ba haka yake ba. Akwai buƙata al'ummar mu ta gane bambanci tsakanin wanda yake wa'azi muryar shi da ƙarfi da kuma wanda yake wa'azi muryar shi da sanyi, amma kuma yana amfani da miyagun kalmomi. Malam Kabir Gombe yana wa'azi muryar shi tana da abin yana da murya sosai, amma kuma kalmomin da yake amfani da su ko kusa ba su kai irin miyagun kalmomin da Malam Sani Hajingir yake amfani da su, duk da shi ko muryar shi wato anin tana da sanyi, tana da abin wato tana da sassauci a kaɗan, amma kuma kalmomin suna da muni ƙwarai da gaske. Yanzu ya zo gaya malam da ya tashi magana jahilci kaza, ya ce a koma makaranta, ya gaya Malam Yusuf magana a koma makaranta. Babban malami irin wannan, dattijo irin wannan, wanda yake da ƴaƴa, yake da jikoki, yake da mabiya a ƙarƙashin sa, yanda kake da mabiya haka shi ma yana da mabiya. Ka gaya mai irin wannan magana yin tsakani da Allah, wannan maganar ita ya qul abuna ita wannan hiya ahsan ce, fa yastabi'una ahsan hudun da ake magana ita ce na ahsana wuce nan a cikin magana. Kaga kenan Malam Sani ya jingi shi yake buƙata a yi mai wannan wa'azin kafin ka je kai ma wani irin wannan wa'azin, dan shi ne ya kauce ma gaba ɗaya usulubi na wa'azin manzo Allah. Dan irin wa'azin da Malam Sani Yahya Jingir yake hafizahullah ba za ma ka kamanta shi da wa'azi irin na manzo Allah sallallahu alaihi wajen usulubi ba. Ai malam, ni abin da ya ban mamaki wa Malam Talhat, ta yaya ka kawo wannan ayar Ta wato ani alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, sai ka manta kuma da ayat suratul Isra da Allah ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Annabi ka faɗi ma bayina in sun tashi magana su faɗi maganar da take ita ce mafi kyau, mafi ne mafi kyau, ba magana mai kyau, mafi kyau. Wannan duk sanda zaka faɗi magana ga bawan Allah, kai ba musulmi ba ko kafiri da zaka yi magana, zaka yi tattauna da shi, zaka yi mukhataba da shi, akwai buƙatar wato ani ka faɗi magana mafi kyau sanda kake tattauna da shi. Shine ma'anar wa qul li ibadi, annabi ka faɗi ma bayina in sun tashi magana sun ka faɗar magana mafi kyau. Me yasa Allah ya ce a zaɓi kalma mafi kyau? Shine inna shaytana yanzagu bainahum, shaytan yana tunzura tsakaninsu. Sanda kake magana da wani ko ɗanka ne, in baka yi amfani da kalma mai kyau ba to za a iya samun matsala, ballantana kuma wanda baka haife shi ba, ba abin ba dangi na kusa ko dangi na nesa, ka zo kana ga mai kalmomi miyagu. Wai kuma abin da wai malam Tsala ta yi sai zo nan yana cewa ai magana fadan da malam Sani Hajin yayi ma Malam Yusuf Sambo ai fada ne na wato ainihin babba ga na ƙasa da shi, kuma shugaba da wanda yake shugabanta. Wannan magana kaga ba daidai ba ne ba. Yanzu malam Sani Yahaya Jingir, girman da ya ma Malam Yusuf Sambo Rigacikun, in gaskiya ake so, in kuma gaskiya za a faɗa, kai ka san girman bai kai ga mai irin wannan kalmomin ba. Domin ni na sai yanzu a cikin shekarun malam Sani Yahaya Jingir aka cire shekarun Malam Yusuf Sambo Rigacikun, da Allah suranta malam Sani Yahaya Jingir ya zai koma, adadin shekaru ne ya girme shi da su. To yanzu har ya kai matsayin da wato ani zai gaya mai irin wa'annan kalmomi miyagu haka. Sannan da kake maganar wai cewa abin ai yana sama da shi, a'a, kawai da yana sama da shi a wani tsari da ku da kuka tsara. Amma idan da za a zo a haƙiƙanin asalin yadda aka gina ƙungiyar Izala, wallahi ka ce wai malam Sani Hajin gina sama da Malam Yusuf, ka cuci Malam Yusuf, kai ma ka sani kuma ƙarya kai ko waye kai. Za mu zo in Allah da za mu yi wata silsila, la'alla kila za mu sa mata take is'alu tarikha idh fihi al'ibar dalla qaumun laysa yadruna al-khabar. La'alla za mu zo wannan taken da za mu yi musalsal ne, za mu rinka shi episode episode mu magana akan wato ani abin da ya shafi wato ani tarihin ita kafa wannan ƙungiya ta Izala. La'alla a lokacin mutane za su fahimci wane ne ma babba tukunna, anan ne za a fahimci haƙiƙa nan abin da ke faruwa. Amma kafin mu zo nan, lalle wato ani ko ma menene kaddara ya girme shi da yawa ko ya kaza, irin kalmomin da malam Sani Hajin Gire amfani da su ga Malam Yusuf, wallahi ko ni yanzu kai malam Talha da yadda nake ganin girman ka, nake ganin darajar ka sani, kuma yanda nake mutunta ka, to ka san babu yanda za a yi ka zo kai mun irin wa'annan kalmomin ka ce wato ani ka mutunta ni. Wannan ba daidai ba ne ba. Kawai in za ku fito a gane malam Sani Yahaya Jingir yayi kuskure, wannan sunan shi kuskure, in dai ba a ce mai ganganci ba saboda mai mai shi, to mafi karanci mu ce yayi kuskure kuma ku yadda yayi kuskure. Amma ƙoƙarin wai sai an wanke, sai an gyara, sai ka zo a cike kana cewa sai ka ce yayi kuskure kuma ka zo kana karewa, wannan ba daidai ba ne. Wannan ana so a wantar da hankulan mutane ne. In an kamar yadda malam Sani Yahaya Jingir din yayi ne, ya zo ya ce to zafin da ya cire, amma kuma abin da ya faɗi gaskiya ne. Kaga wannan duk abin da ake cewa wato an yi kaza an gudu ba tsira ba kenan. A idan fa yayi kuskure yayi kuskure, kawai a ƙyale magana iyanan. Amma ƙoƙarin kare ta da kuma har wasu da suka yi raddi akai kuma ka zo ka ce wai zaka danganta su zuwa ga wato anin basi daidai basi kaza ba, wannan duk duniyar hankali ma ba za ta ɗauki wannan ba. Malam Talhat bai kamata a ce ni wallahi shi yasa na dora ayi abin bidiyon malam abin a jiya, sai da dora bidiyon malam Talhat a wato anin peji na har ni maganganu na alkhairi akan shi, saboda ni abin na ɗauka shi ba za a samu irin wannan da gare shi ba. To amma yanda ya zo yana ta maganganu haka da ƙoƙarin wai abin da sai ya wanke abin da yake ba daidai ba ne ba, sannan kuma ya danganta malam Kabir Gombe wai da rashin sanin ilimin balaga ko da rashin sanin larabci. To ni na ga yanzu wannan kila kai ne ya nuna yanzu da yanda muka yi bayanin nan, duk ɗalibin ilimi ya san inda na dosa, ya san me nake nufi. Gashi Qur'ani kai tsaye duk mun ba da wannan istifhamun taqriri ne. To magana ka zo ka ce wai magana wai za a yi cewa ƙarya ne ko ai ba ta taso ba. Kai ka san wannan magana da malam ya faɗi za a yi ce mata ƙarya, za a yi ce mata gaskiya, saboda ai istifhami ne taqriri. Ba wai bai san abu ba ne ba yake nema ya sani, a shi ya riga ya sani, amma ya yi haka ne dan abin ya ƙara tabbatuwa a cikin zukatan wa'inda wato ani suke sauraron shi. Su saboda haka wannan lalle wato ani akwai buƙatar a san cewa wannan abin ba daidai ba ne ba. Asali da'awa yanda ake yin ta, kamar yanda kace to a yi ta da hikima, hikiman nan kuma dole ana buƙatar kamar yanda Allah ya ce yaqulu allati hiya ahsan. Wannan Allah amara Allah ibadahu almu'minina an yattaru al-kalimata al-hasana tayyiba wa abana wal kalam al-hasan. Allah yake umurtar bayinsa in za su yi magana ma a tsakaninsu to su rinka zaɓar kalma mai kyau, su rinka zaɓar magana mai kyau, magana wadda tafi kyau, su rinka danganta ta zuwa ga mai, zuwa ga wato ainihin ƴan uwansu. Saboda inna shaytana yanzaghu bainahum, shaytan ke tunzura tsakaninsu. Yanzu ko ni ɗanka ne ka zo kana min magana abu irin abubuwan da malam Sani Yahaya Jingir yake Malam Yusuf, wallahi dole ka tunzura, dole raina ya ɓaci. La'alla ma daga baya in zo dole wato ainihin ayi abin da ba shi kenan ba, ayi abin da kuma duk duniya za ta ji kunya. Wannan fa shine abin da ke faruwa. Ya za ku zo malam Talhat, Sheikh Malam Muhammad Sani Yahya Jingir yana yawan irin faɗin wa'innan kalamomin ka abin kalmomin wanda ba daidai ba ne. Wani irin kalmomi ne bai ga musu malam abin shugaba Balalo ba a can baya, kuma har yanzu bai daina faɗi ba. Wani irin kalmomi ne bai ga Malam Yaqub Musa ba, wani irin kalmomi ne bai ga Dr. Jalo ba, wani irin kalmomi ne bai ga abin Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ba. Duk wa'innan kalmomin da ya faɗi yanzu irin tsarin annabi kenan a wajen da'awa.
Ba za ku ji tsoron Allah ba ya ku bayin Allah, kuma ku ce duk abin da ya daidai ne. Sai wani ya zo yanzu yana mawqifi ma na difa'i, yana kare kansa, kuma sai ku zo ku ce dan me zai ai kariya ga kai. Duk wanda ya zo yana kariya ga kanshi, ka zo ka taba shi ma wannan jahilci ne a musulunci, saboda ka'idar fadar Allah ta'ala, wa laman intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Duk wanda bayan yayi zalunci, bayan an zalunce shi, ya zo yayi ƙoƙarin zai rama, wannan Allah ce ba a zargin su. In ba kai azzalimi ba ne, bayan da zaka ka zo ka zargi wanda wato an ya zo shi ramuwa yake yi. A'a, ai albadi azlam, wanda ya fara shi zalunci. Ba irin miyagun kalmomin da Malam Sani Yahaya Jingir bai faɗa ya nanata ya faɗa akan malamai na sunna ba. Su a lokacin da ba ruwansu da shi, ba ta shi suke yi ba. Ina ka taɓa ganin Malam Sani, amana Malam Yusuf Sambo Rigacikun haka ne ya zauna yana magana akan Malam Sani Yahaya Jingir a tashi farko? Ina ka taɓa ganin yayi wannan? Ba yayi. Ina ka taɓa ganin shugaba Balalau? Ina ka taɓa ganin malam abin da Malam Sani, abin da Malam abin Yaqub Musa, Malam Kabar Dr. Jalo? Ina ka taɓa ganin haka sun zauna kawai haka na su ce wai sun shirya za su yi magana akan abin da su Malam Sani? Ba yi, ba yi. Amma shi ko duk sanda ya zauna ya kira suna, ya yi waye, ya faɗi musu manganu, ya yi musu sharruka, ya musu ƙage, ya faɗi magana da bai kamata a ce ɗalibi ilimi ya faɗe ta ba. Amma kuma duk wannan sai ku zo ku kare Malam Talhat. Wallahi law gairuka qalaha ya sheikh, ba kai kamata a ce an ji wannan magana daga bakinka ba. Ya kamata a ce irin awam gama garin yan abin da sabo kirkire wannan izala su ya kamata su faɗi wannan magana. Amma kai da ka faɗi ta, gaskiya abin bai mana abin nan ya zo mana wani babbar kwai haka, ba mu ɗauka wato ani mutum irin ka zai faɗi wannan magana ba. So dai wannan shine ya ku bai Allah, abin da ya wajabta mun yi magana. Dole wasu za su ɗauka magana ce ta ilimi, to lalle wannan maganar ba ta ilimi bace ba. Kun ji yanda hakikanin abin yake. Wannan wato an istifhami da Malam Sani Yahaya Jingir istifhami ne taqriri, wanda kuma wannan yahtamilu sidq wa yahtamilu al-kadhib, zai ɗauka gaskiya, zai ɗauka ƙarya, saboda shi ya riga labari ne yake badawa, amma yana so ku tabbatar ne kawai, iya karatun kenan. So saboda haka muna iya koma kan ka'ida ka cewa yanzu istifhamu taqriri yanzu ya koma al-khabar kenan. Dan haka kai tsaye wannan magana za a yi cewa ƙarya ce. Allah ta'ala ya ba mu wato anin dacewa. Allah madaukakin sarki ya haɗa kan ahlus sunna akan gaskiya. Ba ma son a zo lokacin da za mu ƙara bubbuɗe manganu sosai, amma dai muna ga muka tsaya nan. Wa bi hadal qadar kifaya, wa sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.